Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, rikicin cikin gida. Yanzu yanzu Sheikh Imamu Abul Fatahi Yola ya yi fata-fata da jahilcin Malam Yahaya Masussuka. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Malam Yahaya Masussuka yana wasu zantuka wanda hatta 'yan ɗariƙar wasu daga cikinsu ba sa jin daɗin irin kalaman da yake yi. Wanda hakan ta sa yanzu yanzu Sheikh Imamu Abul Fatahi Yola ya yi masa zazzafan martani haɗe da nema masa shiriya daga wajen Allah kan zantukan da yake yi marasa daɗi. Inda yanzu za ku ji yadda Abul Fatahi Yola ya yi masa zazzafan martani, ga kuma saƙon jan hankalin nasa ku saurara wanda ya yi ga Malam Yahaya Masussukan, inda ya feɗe gaskiya duk da ɗan ƙungiyarsu ne, amma a nan ya tsage gaskiya.
Cewa in ya je lahira shi ma zai gamu da Allah. Yawwa, bakin da Qur'ani ya fita a nan hadisan suka fita. Ka gane ko? In dai banda Allah ya shirye su, ba shi kadai ba ne ai. Allah ya shirye su. Bakin da hadisai suka fita a nan ayan Qur'ani suka fita. In banda dakikancin mutum Malam Yusuf, in banda shirmen mutum ba, ba ka da wani yakini ba in ba imani ba ka ce Qur'anin nan ba daga manzon Allah yake ba, ina kake da dalili? Shi manzon Allah shi ya ce wannan Qur'ani ya zama Qur'ani. Ko ba ku fahimci zance na ba? Ah, ba da bakinsa aka ji lokacin da mala'ika yake kansa, kowanne yake kallon mala'ikan ne? Eh, ba shi ba ne ya ce su wannan sura kaza, wannan aya kaza, wannan Qur'ani ne, Allah ne ya saukar masa. Eh, inda zai ce shi ne ya kirkiro, akwai wanda zai masa gardama ne. To kuma sahabban nan su suka ce wannan Qur'ani, su suka ce wannan hadisi. Su saboda haka idan kai ka ce baka yarda da Qur'ani ba, in baka yarda da hadisi ba, Qur'ani ba kar ka yarda da shi. Dan gida ɗaya ne, a baki ɗaya suka fita, a harshe ɗaya suka fita. Shi manzon Allah shine ya bambanta mana, ya ce mana wannan Qur'ani, muka ce sadakta, mun yadda. A gane ko? Amma ba wani dalilin da zai sa in ba imani ba a ce wannan littafin, tunda Qur'ani din ba wai an ɗauko shi zungududun daga sama ya zo ya sauka ba. Kun fahimta ko? Ko haka ya sauka da Qur'ani? Aya bayan aya bayan bayan aya, aya bayan aya ba. Kuma abin da nake abin nan yanzu da Allah shi bai ba su tabbatar ko an yi yaƙin Badar ba. A Qur'ani ba yaƙin Badar. To suwa da wa suka je? Wannan shine hadisin ai. Wa aka kashe? Nawa aka kashe? Suwa suka dawo? Wannan shine ai. Dole kana so da baka so sai ka buƙaci hadisi a nan. Ka bai ce ko? Arna nawa suka zo yaƙin Badar? A hadisi zaka samu. Nawa aka kashe zaka samu a hadisi. Nawa suka ruga? Nawa aka kama su a prisoner? Babu duk wayannan alqur'ani. To saboda haka in an yi yaƙin Badar, to ina tarihin? Kawai an yi yaƙin Badar shine tarihi. A yanzu su tasine ba sun yi yaƙin tasine ba, ko ba su yi ba? Marwa din ba Kano aka kama shi ba, ba a kashe shi ba. To wannan labarin yanzu in aka za a bayar ba sai an kawo aya? Ba buƙatar aya, mutanen gari sun san cewa an yi. To saboda haka abin da ake buƙata, mutane nawa manzon Allah ya fito da shi yaƙin Badar? Me yasa aka yi yaƙin Badar? Nawa aka kashe a cikin musulmai? Nawa aka kashe a kafurai? Nawa aka kama? Nawa suka ji rauni? Wannan sai ka zo hadisi. To wannan shine ba kalamun nan. In ka zo sallah, ba sallar raka'a guda huɗu zuwa ka kaza, raka'a kaza, raka'a kaza. In ka to ba tahiyya, ba ta da ikama, ba kaza. To kaga in kana neman halakar zunzurutu kana ciki, amma tunda ya zaba wa kansa ya je ya yi fama da shi, baya baya tanci karara, ka gane ko? Kuma ya yadda mu musulmai ne, ka fahimta zancen ko? To saboda haka ba abin da za mu iya mu ce Idan mutum ya halaka sai dai ka nema masa addu'a ta shirya. Yawa in yan shi'a ne, me ya hada ka da sahabban manzon Allah? Tilka ummatun qad halat. Aha, saboda haka za mu wa in ya je lahira shi ma zai gamu da Allah. Yawa bakin da Qur'ani ya fita a nan hadisan suka fita. Ka gane ko? In dai banda Allah ya shirye su, ba shi kadai ba ne ai. Allah ya shirye su. Bakin da hadisai suka fita a nan ayan Qur'ani suka fita. In banda dakikancin mutum Malam Yusuf, in banda shirmen mutum ba, ba ka da wani yakini ba in ba imani ba ka ce Qur'anin nan ba daga manzon Allah yake ba, ina kake da dalili? Shi manzon Allah shi yake wannan Qur'ani ya zama Qur'ani. Ko ba ku fahimci zance na ba? Ah, ba da bakinsa aka ji lokacin da mala'ika yake kawasa, kowanne yake kallon mala'ikan ne? Eh? Ba shi ba ne ya ce su wannan sura kaza, wannan aya kaza, wannan Qur'ani ne, Allah ne ya saukar masa. Eh? Inda zai ce shi ne ya kirkiro, akwai wanda zai masa gardama ne. To kuma sahabban nan su suka ce wannan Qur'ani, su suka ce wannan hadisi. Su saboda haka idan kai ka ce baka yarda da Qur'ani ba, in baka yarda da hadisi ba, Qur'ani ba kar ka yarda da shi. Dan gida ɗaya ne, a baki ɗaya suka fita, a harshe ɗaya suka fita. Shi manzon Allah shine ya bambanta mana, ya ce mana wannan Qur'ani, muka ce sadakta, mun yarda. A gane ko? Amma ba wani dalilin da zai sa in ba imani ba a ce wannan littafin, tunda Qur'ani din ba wai an ɗauko shi zungududun daga sama ya zo ya sauka ba. Kun fahimta ko? Ko haka ya sauka ne Qur'ani? Aya bayan aya bayan bayan aya, aya bayan aya ba. Kuma abin da nake abin nan yanzu da Allah shi bai ba su tabbatar ko an yi yaƙin Badar ba. A Qur'ani ba yaƙin Badar. To suwa da wa suka je? Wannan shine hadisin ai. Wa aka kashe? Nawa aka kashe? Suwa suka dawo? Wannan shine ai. Dole kana so da baka so sai ka buƙaci hadisi a nan. Ka bai zancen ko? Arna nawa suka zo yaƙin Badar? A hadisi zaka samu. Nawa aka kashe zaka samu a hadisi. Nawa suka ruga? Nawa aka kama su a prisoner? Babu duk wayannan alqur'ani. To saboda haka in an yi yaƙin Badar, to ina tarihin? Kawai an yi yaƙin Badar shine tarihi. A yanzu su tasine ba sun yi yaƙin tasine ba, ko ba su yi ba? Marwa din ba Kano aka kama shi ba, ba a kashe shi ba. To wannan labarin yanzu in aka za a bayar ba sai an kawo aya? Ba buƙatar aya, mutanen gari sun san cewa an yi. To saboda haka abin da ake buƙata, mutane nawa manzon Allah ya fito da shi yaƙin Badar? Me yasa aka yi yaƙin Badar? Nawa aka kashe a cikin musulmai? Nawa aka kashe a kafurai? Nawa aka kama? Nawa suka ji rauni? Wannan sai ka zo hadisi. To wannan shine ba kaza wannan. In ka zo sallah, ba sallar raka'a guda huɗu zuwa ka kaza, raka'a kaza, raka'a kaza. In ka to ba tahiyya, ba ta da ikama, ba kaza. To kaga in kana neman halakar zunzurutu kana ciki, amma tunda ya zaba wa kansa ya je ya yi fama da shi, baya baya tanci karara, ka gane ko? Kuma ya yadda mu musulmai ne, ka fahimta zancen ko? To saboda haka ba abin da za mu iya mu ce idan mutum ya halaka sai dai ka nema masa addu'a ta shirya. Yawa in yan shi'a ne, me ya hada ka da sahabban manzon Allah? Tilka ummatun qad halat. Aha, saboda haka za mu dakata.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na Sheikh Imamu Abul Fatahi Yola wanda ya yi akan Malam Yahaya Masussuka, inda ya gaya masa gaskiya. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.